أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata 20 da ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 15 ga watan 11 miladiya ta 2022. Shi ga karatun littafin Ahalari, muna dai ta shigo muna tunkarar jajibere jajibere ko saura kaɗan insha Allah. Za mu tashi da maliki cewa man nasiyar ruku'a, dukkan mutumin da ya manta ruku'u, wa tadhakkarahu fi sujudi, amma sai ya tuno da ya bar ruku'u a lokacin da yake cikin sujjada, raja'a qa'iman, ya bar sujjadar ya miƙe ya koma ya tsaya. Wa yustahabbu lahu an yu'ida shay'an min al-qira'ati, an so an kwadaitar ya dan maimaita wani abu na karatun Qur'ani kaɗan na sura. Thumma yarka'u, daga nan kuma sai yayi ruku'u, wa yasjudu, bayan ya gama sallah sai ya sujjada ba'da salami, sujjada bayan sallama. Abinda malai yake nufi shine ni ne ina sallah, da ina sallan nan sai na manta ban yi ruku'u ba. Muƙaddara yanzu na yi kabbarar harama, na yi karatun Fatiha, na yi karatun sura, next a gabana me? To sai na manta ban yi ba. Ƙwaƙwalwa ta dama ana shiru guda uku a sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira ya rawaito manzo Allah yana yin shiru guda uku a sallah. Shiru na fari kafin manzo Allah ya fara karatun Fatiha shine da manzo Allah yake dawal istiftah, yake Allahumma ba'id baini wa baina khataaya ɗin nan. Shiru ɗaya. Shiru na biyu, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama karatun Fatiha kamin ya shiga sura, yana dan yin shiru kaɗan. Shiru na uku, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yin sura kafin ya ruku'u, yana yin dan shiru kaɗan kafin ya ruku'u. Mu ɗauki wannan misalin. Muƙaddara yanzu to da na gama karatun sura bayan Fatiha, mun tabbatar da abin da yake gabana next shine ruku'u. Dan wannan shirun da na yi, ƙwaƙwalwata sai ta ruɗe, sai na yi tsammanin shiru ne na ɗagowa daga ruku'u kafin na tafi sujjada. In ƙwaƙwalwa ta ruɗe ta gaya min haka, a bisa lissafin ƙwaƙwalwata yanzu me zan kinan? Barakallahu fikum. Yawwa, kun gane karatun? Kawai sai na tafi sujjada, me na bari? Ina cikin sujjada na yi subhana rabbil ala subhana rabbil ala, sai na tuna ashe fa ban fa yi ruku'u ba. Abin da yasa kuma na tuna ban yi ruku'u ba shine na ji ina yin subhana rabbil ala wa bihamdihi, ni dai na san da na fara sallan nan ban yi wani abu subhana rabbil azim wa bihamdihi ba, ina yake yin sa? Barakallahu fikum. Kaga yanzu na tabbatar da na manta ban yi ruku'u ba. Wannan sujjadar gaba ce ta farilla. Abin da na baro a baya ruku'u gaba ce ta, kuma babu wani sunna a tsakani. In ma akwai ya halatta rusa shi, mun faɗa a baya. Idan in koma in yi farilla, mun faɗa a baya, sai na bar sujjadar yanzu sai na koma tsaye. Kun fahimce ni ai? Tunda daga tsayuwa ne ake yi ruku'u, ba daga sunkuyo ne ake ruku'u ba. Ba gane ba? Ba gane ba? Yawwa, tunda daga tsayuwa ne ake ruku'u, sai na koma na tsaya, tunda daga tsayuwa ne. To a nan shi yasa malamai suka ce sai ka koma ka tsaya cak.
Dan af'alus sala, ayyukan sallah suna tafiya, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan ne. Haka Allah ya tsara. To tunda daga tsayuwa ne tukunna zan yi ruku'u, sai na koma na tsaya. Idan na koma na tsaya, shine Imam Malik ya ce to sai ka jeranta, ka sake jeranta abin da zai biyo kuma bayan ruku'u din. Kaga na riga na tsaya, mun tabbatar daga tsayuwa ne sai ruku'u, amma kuma akwai abin da yake cikin tsayuwar ai kafin ruku'u, shine me? Karatu. To shi sai Imam Malik ya ce ka dan yi wani abu na karatu dan al'amuran sallan su tafi daidai. An fahimce ni? To shine a nan Malik yake cewa idan kana ka manta baka yi ruku'u ba, kana cikin sujada ka tuna, ka bar sujadar, ka dawo ka tsaya. Idan ka dawo ka tsaya, an so an kwadaitar ka dan yi wani abu na karatu ma, dan ya zanto daga karatu sai dan shirin nan kaɗan, sai ruku'u, sai ɗagowa, sai sujada. Mun fahimta kuwa? Yawwa. Sannan wasu malamai suna ganin a'a, malaman malikiyan ne ma suna ganin a'a, abin da ake buƙata shine ka zo wata gabar da za ta nuna cewa yanzu ka bar matakin sujjada kuma kai ba a matakin ruku'u kake ba. In ka zo wannan matakin, suka ce ka iya komawa kai ruku'u. Misali, in na taso daga sujjada, kun ga daga ɗago wannan tawa, tun daga lokacin da goshi na ya bar ƙasa har zuwa lokacin da bayana zai miƙe, ai za a samu wata gaba irin wannan a ɗagowa na ba. Wannan gabar duka ga ina ba ruku'u nake ba a wancan tahuwar. Lokacin da bayana ya zo ya tsaya, na yi ruku'u, amma kuma ba daga ƙasa ya kamata in yi ruku'u ba, daga tsaye ne ya kamata in tafi. Ana fahimta? To suka ce in na wuce wannan gabar, yanzu ina haka, yanzu wannan ka gani dai ba a tsaye nake ba, kuma ni ba a ruku'u nake ba. To wasu malaman malikiya suna ganin babu laifi, ka iya koma daga nan, sai ka yi ruku'u, sai ka ɗago, sai ka koma ka yi sujjada. To amma wannan maganar wasu malamai da suka kalubalanci wannan suka ce to shi wannan matakin, shi wannan wani mataki ne? To hasali dai mun sani daga tsayuwa ne ake tafiya a yi ruku'u. To shi wannan halin da kake ciki na wannan angle ɗin, wannan ɗan bending da kai ɗin, shi mai sunan shi? In dai ba tsayuwa sunan shi ba, to ya saba wa tsarin daga tsayuwa ka tafi ruku'u, ya saba masa. Mun fahimta kuwa? Da haka shi yasa magana tafi ka koma ka tsaya. In ka tsaya sai ka yi ruku'u. Ko da kuwa baka yi wani abu na karatu ba, sai Ibn Habib, sai Ibn Al-Qasim suna ganin cewa babu laifi ko da baka sake maimaita wani abu na karatu ba, wancan karatun ya wadatar. Da haka in ka tsaya kawai cak, ka tabbatar da ka tsaya, sai ka yi ruku'u, ka ɗago, ka yi sujjada, ka warware, ka yi sujjada, ka miƙe. Allah ya sa mun gane. A sannan a hujja a nan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah mai raka'a huɗu, da ya raka'a ta ɗaya, ta biyu, yayi zaman tahiya, ya miƙe, ya raka'a ta uku, yayi ta huɗu. Me ya kamata Annabi yayi? Na'am? Sallah mai raka'a huɗu, idan na yi raka'a ɗaya, na yi raka'a ta biyu, me next? To shikenan. Idan na miƙe, na raka'a ta nawa? Ta gaba ta nawa ce? In na warware sujjada ta takwas, me next a gabana? Barakallahu fikum. Annabi sai ya miƙe, ya shiga raka'a ta nawa? Ta biyar. Sabai sai suka masa ishara, manzo Allah sai ya dawo ya zauna. Kaga wannan ke ne yake nuna maka idan ka shiga wani ruku, wani wajen da a sallah babu shi, to ya halatta ka bar shi ka dawo inda akwai shi a sallan. Annabi da ya shiga ta biyar, ai babu ita a sallan. Da aka masa ishara sai ya koma ya zauna, ai babu gurbin. To kai ma yanzu da ka je kai sujjada, ai akwai abin da ka bari. To sai amma magana sai ka dawo kan shi, kamar yadda aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ishara cewa ya shiga ta biyar, ya dawo ya zauna. To haka kai ma aka maka ishara ko ka tuna, sai ka koma gurbin farillan ka sake yin sa. Mun gane hujjar? Mu je. Malam sai ya ce wa man nasiya sajadatan, duka mutumin da ya manta sujjada guda ɗaya, wa tadhakkaraha ba'da qiyamihi, amma sai bayan ya dago sai ya tuno ta. Mun fahimta? Yanzu ni ne ina sallah, Na yi karatun Fatiha na gama. Na yi karatun sura na gama. Na yi ruku'u na warware. Na yi sujjada guda ɗaya. Na ɗago. A rayuwata na saba yin jalsatul istiraha misali. Na saba ɗan zaman hutu da ake tsakanin sujjada ta biyu kafin a tashi raka'a ta biyu. Hanya haka ne? Da kuma ana yin ta a sujjada a bayan sujjada ta shida kafin a tashi raka'a ta nawa? Ta huɗu. Barakallahu. Me yasa wace biyu ganewa ne? A'a. A sallah mai bari muku abin gwargwayi. A sallah asuba sujjada nawa ake yi? Yawwa. Sallah asuba sujjada nawa? Hudu ba? Ruku'u nawa? Biyu. To shikenan. Sallan magariba sujjada nawa? Shida. Ruku'u nawa? Yawwa. Azhar, la'asar, isha sujjada nawa? Takwas. Wa yake ce mun huɗu? Sujjada nawa? Takwas. Ruku'u nawa? To abin da yasa nake so gano lissafin karatun zai fi ma sauƙi in kana riƙe sujjada. Yanzu kaga bayan sujjada ta biyu raka'a ta nawa zaka shiga? Ta biyu. Shine barakallahu fika. Bayan sujjada ba gane ba? Bayan sujjada ta huɗu raka'a ta nawa zaka shiga? Ta uku. Haka ne kaje kawai malaka tsorata. Bayan sujjada ta shida raka'a ta nawa zaka shiga? Ta huɗu. Bayan sujjada ta takwas kuma ya sallama ne ai. To nan mu riƙe. Mala ya ce man nasiya sajdatan, wanda ya manta sujjada guda ɗaya. Sujjada ɗayan nan za a same ta a component guda nawa? Dattijo. Eh, ba kai ba, a kai na san kana gane ai, ba da kai nake ba. Ilimin sai yake nuna mana tun da ya zo ai mun gane karatu shi. Ya gane karatun ne sosai. Sujjada ta ɗaya ana samu za a same ta a gurbi guda nawa sallah mai raka'a huɗu? Ta ɗaya. Wa man nasiya sajdata, wanda ya manta sujjada ɗaya za a iya samun ta a ina da ina da ina da ina, a gurbi nawa za a same ta? In ka manta sujjada guda ɗaya, sujjada in ka manta sujjada ɗaya, sujjada ta fari a gurbi nawa za a same ta a sallah mai raka'a huɗu? Ba ka gane ba? Wai bismillah. Za a same ta a ina da ina da ina da ina?
A raka'a ta farko.
Raka'a ta farko sujjada ta fari. Sujjada ta raka'a ta farko sujjada ta farko. Wa man nasiya sajdatan, sujjada farko nake nema. A haji ka. Raka'a to mu je. Raka'a ta farko sujjada ta farko. Sujjada ta farko. Je ka. Sujjada ta aha raka'a ta huɗu. Ka gane karatun yanzu? A kowace sallah mai raka'a huɗu kana da sujjada nawa? Takwas ba? Akwai ta farko a kowace raka'a, akwai ta biyu. A raka'ar farko. Sujjada ta fari, sujjada ta ka fahimce ni yanzu? A kowace raka'a ɗaya akwai sujjada ta farko, akwai sujjada ta biyu. Wadda a sallar ka wadda ce sujjada ta fari, wadda ce sujjada ta biyu, ka yarda? A raka'a ta biyu akwai sujjada ta farko, akwai sujjada ta biyu, wadda a lissafin kuma ita ce sujjada ta nawa? Ta uku da ta huɗu. A raka'a ta uku akwai sujjada ta farko, akwai sujjada ta biyu, ita ce raka'a sujjada ka ta nawa? Ta biyar ta shida. A raka'a ta huɗu akwai sujjada ta fara, akwai sujjada ta biyu, ita ce sujjada ka ta nawa? Yawwa, yanzu ka gane karatun? Kenan ka ga yanzu idan na bar sujjada ta farko ko sujjada ta uku ko sujjada ta biyar ko sujjada ta nawa? Ta bakwai. Ka gane yanzu abin da muke faɗa? To shine malai yake ce a nan wanda ya mata sujjada guda ɗaya. Ko ba gane ba? Kai yaro, ka ce da ba gane ba. Wanda ya manta sujjada ɗaya wanda zakkaraha ba da qiyamihi, na manta wannan, kaga kenan na manta tafarin nan, sujjada ta farko na manta. Ka fahimce ni? Next wanda zan yi ai tsamma na mai da ta biyu tun daga tashi ne. Duk sujjadar daga ita tashi ne na tsaya. Kwakwalwa ta me take gaya mun wannan sujjadar ta nawa ce? Yawwa, shi yasa yake cewa man wa man nasiya sajdatan, wanda ya mata sujjada ta ɗaya, da inda ta farkon ka, inda a lissafin kwakwalwarka sujjada ta farko ce, to kai ka san ba tsayuwa ba ne a gaban ka, san me next a gaban ka, wata sujjada ce. Barakallahu fikum. Mun gane karatun yanzu? To shine malaki cewa wanda ya manta sujjada guda ɗaya, wanda zakaraha ba da qiyamihi, Sai ya tuna bayan ya riga ya tsaya ya fara karatu ko bai fara karatu ba. Kaga yanzu gabar da ya shiga tsayuwa ne domin karatun Fatiha, haka ne? Ita wannan tsayuwar me ce? To sai a lokacin sai ya tuna, amma ya bar wani farilla a baya, tsakanin su babu komai. Raja'a jalisan, mala ya ce sai ya koma ya zauna. Abin da yasa ne ta kwatanta muku wancan lissafin ɗazu na sujada ta ɗaya, ta uku, ta biyar, ta bakwai, yanzu na ga amfanin sa. Ya koma ya zauna. In ka kula kenan yanzu an ce ka koma ka zauna kenan wanda kai ta farko ce. A bayan sujada ta farko me a bayanta? Yawwa gambo, in ka gama sujada ta farko in na dago me zan yi? To shine zaman. To shi zama da ce sai ka koma ka zauna tunda ka riga ka yi ta farkon. Yanzu next on your line is me? Zama ba? To sai koma in zauna. In na zauna yanzu wa sajadaha sai in yi ta biyu. Na'am? Ya haƙuri Abdullahi. Ji za mu zo. Kun gane karatun yanzu? Yawwa, kun ga kenan shi zama tsakanin sujjada da sujjada shi ma mene? Farilla ba? Kaga na bar shi, kun yarda? Kuma na bar sujjada ta biyu, kun yarda? Na tashi na tsaya, kenan ɗaya na yi. Ɗayan da na yi kana so hankalinka ya nutsu da wannan karatu sai ka ɗauka duk ɗayan da kai kenan ta farkon ka ci. Yanzu a bayan ta farkon kan nan duk abin da ya bi bayan ta ya rushe. Da haka yanzu abin da yake bayan ta dab inda ban manta ta ba shine me? Zama. To sai in baro tsayuwar sai in dawo in zauna. Yanzu wannan zaman zan maida shi zama ne bayan sujjada ta farko. Ko a raka ta ɗaya, ko a raka ta biyu, ko a raka ta uku, ko a raka ta huɗu, duk hukuncin ɗaya ne. Yanzu sai in yi wannan zaman, sai in yi tasbihin zama, sai in yi sujjada ta nawa? Ta biyu. Sai in mi? Sai in miƙe shiga raka'a ta biyu ko raka'a ta uku. Kun gane ko raka'a ta huɗu? To shine abin da Maliki faɗa a nan. Illa an yakuna qad sajada qabla al-qiyami, sai dai in ya zanto yayi sujjada qabla al-qiyami kafin ya tsaya, fala yu'idul julus. Maliki to yanzu a nan ba zai maimaita zaman ba. Abin da Maliki ƙoƙarin yanzu faɗa a nan shine illa an yakuna qad jalasa, sai dai ya riga yayi zaman a bayan sujjada ta fari. Next me? To yanzu ne sujjada ta farko, kalle ni, subhana rabbil ala wa bihamdihi, na dago na yi zama tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa sujjada ta biyu da kuma sujjada ta biyar zuwa sujjada ta shida. Na yi wannan zaman. Me ya kamata na yi? Sujjada ba? Sai na yi tsammanin wannan zaman jasatul istiraha ne. Daga jasatul istiraha miƙe ake ba? Kawai sai na miƙe. Kun ga zaman a ina riga na yi shi. Kenan na yi sujjada ta farilla, na yi zama na farilla. Yanzu kaga abin da kawai na rasa a wannan raka'ar menene? Ta nawa? Barakallahu fikum. To shine ma yawwa ko ta uku, barakallahu. To shine ma ya ce a nan fala yudul julusa. Zaman nan ba za ka sake shi ba. Daga tsayen da zan dawo ina zan tafi? To Allah ya samu ku aljanna. Yau kun fi maza mata ilimi. Zan ga musu lallahi. Yau kan a maza kun cire na kunya insha Allah. Eh fa muna karatu ɗaya suke ganewa Allah. Akwai hadda azkar na bayar lahadin nan, karatu ɗaya na musu wallahi suka bani hadda. Eh Allah. Ko ngwar bayar a nan. Wasu a zuciya suna cewa kar a yi. Dan za a ji kunya. Yes. Na'am. Oh, recording suke yi? A to a fa gaba na kai wannan fa wai a recording suke ba ne.
Amma malam, duk da haka masana sun yi bincike bai kwakwalwar mace ya fi aiki sosai a kan namiji.
Yanzu an gane wannan gabar? Wa man nasiya sajdataini, waye bai gane gabar fari ba? Shol ba? Monster shol ba? Next agenda. Wa man nasiya sajdataini, shi kuma wannan gaba ta biyu sujada guda biyu gaba ɗaya manta. Ta ɗayan bai yi ba, ta biyun bai yi ba. Kun fahimce ni? Kawai daga ya gama karatu, ya yi ruku'u, ya ɗago, tunanin shi sai ya gaya mishi wannan ɗagowar daga sujjada zuwa tsayuwa ne. Me ya kamata ya fara a tunanin shi? Sai ya fara Fatiha. Sai yana karatun Fatiha sai ya tuna. To shi maliki cewa kharra sajidan, Yanzu daga wannan Fatiha sai ya batta, tunda farilla ce Fatihar, tsayuwar ta farilla ce, to ai ya bar ta farilla a baya, sai ya bar Fatihar ya tsita, sai ya tafi straight ya sujjada. Walam yajlis, ba zai zauna ba, dan tsakanin tsayuwa da sujjada babu zama. Wa sajada fi jami'i zalika ba'da salami. Malici bayan ya gama sallar gaba ɗaya a nan zai sujjada ba'da salam, saboda in kun kula akwai wani ƙari da a sallah ai, wannan ƙare-ƙaren da yayi shi zai sa ya sujjada ba'da salam. Za mu zo. Wato abin da ake jefa da raka'a shine sai idan sallar ba za ta gyaru ba. Amma yanzu kaga a nan ai ba a samu wani gaba da ta rusa gyaruwar wannan gabar da gabar bayan ta bai. Ba a samu gabar da ta rusa ba. Da haka in dai zai yi ka jona ya jonu. Kawai sai ka jona sai ka sujada ba da salam. Mu je? Mala ya ce wa in tazakkara sujuda, idan kuma ka tuna da sujjada ba da raf'i ra'sihi min ruku'i raka'a min raka'ati. Mala ya ce idan ka tuna da sujjada ba da raf'i ra'sihi min raka'ati, bayan ya dago kansa daga ruku'i, allati taliha, wadda take binta, tamada ala salatihi. Mala ya ce za ne ci gaba da sallar sa, walam yarji, kada ya koma ya ce zai wuce sujadar, wa alga raka'at sahwi Abdullahi, sai ya jefar da raka'ar da matsala ta faru da ita. Wa zada raka'atan fi mawdi'iha, sai ya ƙara raka'a gurbinta, baniyan ya gina sallarsa haka, wa sajada qabla salami, sai ya sujada qabla salam. Abin da yake faɗa shine, kun kula ɗazu na ce na manta sujada ba? Ina tsaye ina karatun Fatiha sai na tuna. Aka ce in datsa karatun Fatihar in je in yi me? To yanzu a nan kesin ya canza. Da na ɗago ban yi sujada ɗaya ba ko sujada biyu duk ban yi ba. Na manta, na ɗago har na fara karatun Fatiha na gama ban tuna ba. Na yi karatun sura na gama ban tuna ba. Har na yi ruku'u. Jumhurin malamai suka ce a ruku'un nan da na yi, idan ban warware shi ba, to malamai suna da magana guda biyu a nan. Na gaya muku a satin da ya wuce cewa wasu malamai sun ce ƙulla ruku'u shi ya ɗaura hannu akan gwiwa. Wanda suka ce ɗaura hannu akan gwiwa shine ƙulla ruku'u, to yanzu daga nan waccan sujada guda biyun ba za ka koma ka gyara ta ba, ta rushe. Sai ka jefar da raka'ar Abdullahi. In ka jefar sai ka ci gaba da sallaka kawai. Yanzu wannan raka'ar ta tafi a hakan ta kawai. Sai ka kawo ka ɗauki wannan raka'a ta biyun yanzu ta kuma ce raka'ar ka ta fari, sai ka shigo da sallaka haka. Mun fahimta nan? Wanda suke ganin kuma cewa ɗagowa daga ruku'u shine ƙulla raka'a, to suka ce idan ka hannunka ne kawai akan gwiwarka baka ɗago ba, suka ce kaman ka taho ne zaka tafi sujjada sai ka ɗan yi birki, ai ba ce ka tsaya ba, yi ya halatta ka wuce ba, suka ce ka wuce kawai. Mun fahimta sannan? To suka ce in dai a wannan gurbin kake, to yanzu ba wanda suke ganin cewa a wannan raka'ar sai an warware take kuncewa, to kai yanzu a nan ka san ana bin ka bashi sujjada ai, kun jira? To yanzu suka ce in dai wanda suka ce dagowa ne kullu raka'a, to sai in wuce. In na wuce yanzu wuce wanda zan yi gyara waccan sujjada zan yi. In na gyara waccan sujjada tare ake bi na ƙwaya ɗaya ɗazu, sai in miƙe tsaye, sai in ɗauko raka'a ta biyu. Yanzu kun ga kenan wannan raka'a da yanzu na mata karatun Fatiha da sura ta lalace kenan. Kenan ba raka'a da na jefar, kawai na ɓata karatun Fatiha da karatun sura shi kaɗai na ɓata, shi ko ba raka'a ba ne. Ka fahimce ni Abdullahi? Wato ya danganta daga ina ne matsalar ta faru. Shi wanda ya manta sujjada, abin da ke so ka fahimta, wanda ya manta sujjada ɗaya da wanda ya manta sujjada biyu, duk hukuncin ɗaya ne, matuƙar bai ƙulla ruku'u ba, a kowane mataki ke na tsayuwa na raka'ar gaba zai koma ya yi su ya ci gaba da sallarsa. Ka fahimce ni? Wanda ya manta kuma me kace? Fatiha, shi kuma ai yanzu ya bar wani rukuni ai. Idan yana ruku'u, mun faɗa a baya, in yana ruku'u ya tuna, sai ya bar ruku'un ya koma tsaye yayi karatun Fatiha ya ci gaba da sallarsa haka, yi da ba da salam. Ai bai kulla wata raka'ar ba ai. Yanzu an gane bambanci guda biyu da na faɗa? An gane?
Na farko kenan, in mun ɗauki ƙulla raka'a shi ɗaura hannu akan gwiwa, kenan wannan raka'ar bayan nan ta riga ta lalace. Mai sujada guda biyu wadda babu ta lalace. Yanzu wannan da na ɗauko ta ɗaura hannu akan gwiwa, in waccan na yi raka'ar farko, yanzu ta rushe wannan mai hannu akan gwiwa ta ce raka'a ta nawa? Sai in cigaba da sallah ta haka. In na gama sai ne ba da salamu. Wanda suke ganin a'a sai na ɗago ne tukuna raka'a ke kulluwa, to yanzu a nan abin da zan yi shine lokacin da hannuna yake kan gwiwa sai in sake gwiwata kawai, sai in tafi in biya wacce sujada ta da ake bi na bashi ta raka'a ta ta farko kenan, ko sujada guda ɗaya ko sujada guda biyu, sai in biya su a wannan gurbin. In na biya su sai in miƙe tsaye. Yanzu kenan rai na yi raka'a nawa ne? Na yi ɗaya. Barakallahu fik baba. Yanzu wanda na miƙe na tsaya, raka'a ta nawa zan shiga? Ta biyu. Ya kaman ba gane ba, shi kare ya gane. An fahimta? Ba na'am ba, an fahimta. Akwai damuwa? Bari in kwatanta. An gane? Ayi ba? Eh. Muƙaddara yanzu abin da na faɗa yanzu, ni ne na yi yanzu wannan na raka'a ta biyu misali. A raka'a ta biyun nan akwai abin da ya same ni. Raka'a ta ta farko na ba sujada guda ɗaya. Muka ce idan ina wannan gurbin na tsayuwa, me yake kaina? Sai na koma ba? Na yi ruku'u ɗazu, na yi sujada guda ɗaya sai ban yi ɗaya ba. Na tashi na tsaya. Ina yi karatun Fatiha, ina cikin karatun sura, kuna cikin karatun Fatiha sai na tuna. Muka sai na datse ba? Sai na kuma na yi sujada ta biyu ba? Sai na taso ba? Yanzu wannan abin da na tsayi wannan idea rushe yi. Sai in ci gaba da sabon sallah ba? Kun gano wannan? A nan yanzu na biyun shine nake cewa akwai bambanci tsakanin idan ƙulla raka'a, in haka ne ƙulla raka'a. In har wannan fahimtar malaman farko shine wannan ɗaura hannu a gwiwa na yi ruku shine ƙulla raka'a. To yanzu waccan sujjada da ban yi a raka'ar farko ba, wannan ɗaura hannu a kan gwiwa da yin ruku ya rusa ta. Kenan waccan raka'ar da na yi karatun Fatiha, na yi karatun sura, na yi mata sujjada guda ɗaya, wannan ɗaura hannun ya rusa ta gaba ɗaya. Kun fahimce ni? Yanzu wannan raka'ar da nake ciki wanda hannuna haka, ita ce raka'a ta nawa? Ta ɗaya ba? Wacce ta zama babu ba? Yawwa. Wanda kuma malaman da suke ganin a'a ba ɗaura hannu akan gwiwa ba ne ƙulla raka'a, ɗagowa daga ruku'u ne ƙulla raka'a. To su kuma suka ce yanzu ba wai ɗaura hannun ba ne matsala. Lokacin da hannunka yake gwiwarka, kenan waccan raka'a ta farko bata lalace ba, tana nan a gurbinta. Ana bi na bashin mi? Sujjada. To kamar na taho ne zan tafi sujjadarta, sai na ɗaura hannu a gwiwa, suka ce to na wuce. Sujjada nawa ake bi na ɗazu? To na wuce kawai, na bar ruku'un nan na wuce, na yi sujjada ta guda ɗaya. Kaga yanzu kenan waccan raka'a ta farko mai sujjada guda ɗaya ta zama mai sujjada guda nawa? In na taso yanzu, wannan raka'ar da na ɗauko ta yanzu ta biyu, wadda ta rushe a sujjada, ita kuma ta lalace. Yanzu wannan ɗago da na yi, ina ce raka'a ta nawa? Ta biyu kenan. Yawwa, amma a ido kaman ta nawa, kaman nawa nake? Amma ta biyu ce. To in na gama kula akwai wani ƙari da kamar raka'a ta ƙaru kai shi ukun ba, to sai na jira ba da salam. Shine abin da Malik ya faɗa yanzu. Kin sa Musa ya ce a tsaya kwatanta. Amin ya rabbi. An fahimce ni? Mu ce? Malik ya ce wa in kanat min al-ulayayn. To a nan muna da matsala. Malam a nan ya ce wa zada raka'atan fi mawdi'iha. Malam ya ce zaka ƙara raka'a guda a gurbin waccan da ka jefa ta fari, saboda ka riga ka ƙulla raka'a. Baniyan, kana mai gini akan sallarka, wa sajada qabla salami. Amma a nan sai malam ya ce qabla salam zaka yi. Me yasa malam ya ce qabla salam a nan zaka yi? Ku fahimce ni sosai yanzu a nan. In yanzu ka maida raka'a ta ukunka, ita ce raka'a ta biyu ce mai matsala. Kuma fahimce ni? Raka'a ta biyu ce mai matsala. Ina cikin ta uku na tuna cewa raka'a ta ta biyu tana ta samu matsala. Amma na yi raka'a ta uku sai na tuna raka'a ta biyu tana da matsala. Kun ga kenan raka'a ta uku za ta koma raka'a ta nawa? Alhamdulillah Baba Salihu.
Raka'a ta uku za ta koma raka'a ta biyu. Ta farko tana nan, ta biyu ta rushe, ta uku ta koma gurbin ta biyu. Kenan yanzu zan zauna in yi me? Sai na ƙaro raka'a nawa a gaba? Ya zan karanta su, Fatiha da sura ko Fatiha Fatiha? In ka kula ke a bashi uzuri. Haka ne. Na gane yanzu, ka gane yanzu abin da faɗa ba? Ka gane ba?
Abin nufi ba? Raka'a ta uku. Ba ta mun yi raka'a biyu ba da suratul Fatiha muka zauna muka yi tayi muka miƙe. Miƙe wannan kai za ka sake yin Fatiha cikakkiya kuma ka kawo sura ba ko ba sura?
Mun sa sace kwatanta ba? Baba shi kadai ne bai gane ba ko kuwa bai gane ba? Ko akwai wanda ba su gane ba? Kun gane ku? Akwai wanda ba su gane ba kwatanta? Na ga an yi shirin nan. Malai Isa an yi shiru. Ku kalle ni. Abin da so nake abin ansar wannan wajen ba ni zan faɗa ba. Na yi raka'a ta farko lafiya lafiya. Zan ba da ma key point na satan amsan. Raka'a ta farko na yi Fatiha da sura. Na yi ruku'u. Na yi sujada ta guda biyu lafiya lafiya. Ba damuwa? Na taso raka'a ta biyu. A raka'a ta biyu na yi karatun Fatiha. Na yi karatun sura. Na zauna na yi sujada guda ɗaya. Idan na sujada guda ɗaya ba zan taso in zauna ba? In na zauna me next a gaba? To wannan zaman sai na yi tsammanin sujada biyu na yi. In ƙwaƙwalwa ta ruɗe na tsammanin sujada biyu na yi, me zan yi ni? Yau wato wannan kuskuren ne faru da ni. Sai na yi tahiya. Da na yi tahiya sai na miƙe. Da na gama raka'a ta uku, sai na tuna ashe raka'a ta ta biyu ta ɗazu. Sujada nawa ce da ita? Ɗaya ba? Kaga tun da yanzu na wuce gurbin na gyara ta, ta rushe. Abdullahi kana fahimta ta yanzu? Ta rushe. Yanzu raka'a ta uku za ta dawo raka'a ta nawa? Kun yarda? Kun yarda? Kenan raka'a ta ta farko lafiyar ta lau Fatiha da sura. Amma wanda yanzu a lissafi na raka'a ta biyu ce, tana da matsala guda ɗaya, me matsalar ta? Yawwa Abdullahi, su Fatiha ne kawai ita ba ta da sura ai. Ai raka'a ta uku ce ta dawo raka'a ta biyu. A raka'a ta uku ma sallar la'asar da isha'i da azhar ba Fatiha Fatiha ba ne? Sai ka ɗauki kanka kamar mutum ne yayi karatun sallah ya karanta Fatiha ya manta da sura, me zai yi gama sallah? Qabla salam ba? To shi yasa a nan ma da ya ce wasu da qabla salam din. Kun kula? Kai a tunaninka zai ce ya kamata a ce wasa jira ba da salam dan kayi ƙarin wasu aikace aikace sallah ko? Amma sai ya ce wasu da qabla salam. A zahiri da raka'a biyar kai. Kun yarda? In na jefa da raka'a ɗaya, in zan gama sallah ta raka'a nawa zan yi? Biyar ba? Asalin na raka'a biyar me akai na qabli ko ba adi? Ba adi ba? Amma sai malam ya ce a nan kuma qabli zan yi. To abin da malam ɗauko shine ka mai da ta uku ta dawo ta biyu ne. Da haka kenan kaga ta farko Fatiha da sura, ta biyu Fatiha babu sura. Mun faɗi cewa idan babu sura zaka yi qabla salam. To ga qabla a nan ta faru na rashin sura a raka'a ta biyu, ga kuma raka'a biyar da yi. Qabli da ba'di sun haɗu, wane zai danna wani? Shi yasa ma dai zan yi qabli a nan. Sai in a bar lissafin raka'a biyar a ɗauki lissafin na yi karatun fa raka'a ta biyu Fatiha babu sura. Ai sai wani ya kwatanta min kafin na wuce. Ba zan sha wannan wahalar a haka ba. Waye zai kwatanta mu? Kwatance ɗaya, kar ka tsaya min kame kame. Waye zai kwatanta min kesin? A'a. Bismillah.
Yanzu ne sai na yi sallah raka'a biyu.
Aya na'am.
So da zan tashi na manta sujada guda ɗaya a raka. A raka na biyu kenan sai na manta sujada guda ɗaya. Sai daga nan sai na miƙe zan yi na uku. Da na yi na uku na yi karatun Fatiha, na yi sura, har na zo na yi ruku sai na warware.
A raka'a nan?
A raka na uku. To ko kuma sai na yi karatun Fatiha.
Ka tsaya nan to ka ci gaba da bayaninka.
Yawwa.
Raka'a ta ba Fatiha bace kawai?
Eh, Fatiha kawai.
Ci gaba da bayaninka, ka yi ruku'u.
Yawwa, sai na yi ruku.
Sai ka tuna ashe raka'ar ka.
Sai na bar sujada guda ɗaya a raka na biyu.
Yawwa.
So daga nan sai ya tafi kai tsaye in yi sujadar.
Ko ba wajen gyara sujudar na riga na wuce shi. Yanzu wancan raka na biyu ya lalace.
Yawwa.
So daga nan sai ya ci gaba da sallata, sai amma raka biyar zan yi. In na yi raka biyar, wancan guda ɗaya, wannan raka na uku da na mai da shi ta biyu.
Yawwa.
Shi ai dama shi babu fatiha ne.
Yawwa.
Sai ya koma wajen mai fatiha.
Yawwa.
Yanzu a wancan na uku da na mayar.
Masha Allah.
Ana bi na karatun fatiha.
Eh.
So yanzu shine a nan kabili ya faru, a can kuma bali ya faru.
Yawwa.
A can an haɗa kabili da bali.
Eh.
Bali za a yi.
A
A kabili za a yi. Kabili za a yi. Sai da yi kan.
Eh, yayi, amma ya sha wahala. Amma ya sha wuya ma. Da ƙyar ya shari'a da ƙyar aka kama shi. Eh, da fari ya so ya kauce, Allah sai ya taimaka mar, sai ya dawo daidai. Yanzu ba damuwa? Alhamdulillah. To abin da ya sa malam ya ce wa sajada qabla salam kenan. A tunaninka ya kamata ba adi, amma sai malam ya ce qabli. Ah. Sannan wa in kana min al-ulayayn, anan ga wata gaba. In kuma ya zanto matsalar ka ta faru a raka'a ta ɗaya ne ko raka'a ta biyu ne, wa tadhakkara ba'da aqdi salisa, bayan ka ƙulla raka'a ta uku sai ka tuna, wa ba'da salami. Malai anan ko ba'da salam ne, anan ba'da salam. Abinda malai yake nufi anan shine idan ka mayar ta bi, kaga wancan muka ce in ka miyar ta uku ta dawo ta biyu sujada, saboda ta biyu ta zama babu fatiha. Yanzu idan a raka'a ta ɗaya ne ko raka'a ta biyu ne matsalar ta faru, an ga fahimce ni? Kafin na ƙulla ta uku, na ƙulla ta uku, ko kafin na ƙulla ta uku sai na tuna, ko bayan na ƙulla da uku sai na tuna. Idan na ɗauki raka'a ta biyu na maida ta raka'a ta farko, wato bari muku abun gwaru-gwaru za ku fi ganewa. Ni ne ina sallah haka, raka'a ta farko daidai ne, na yi karatun Fatiha, na yi karatun sura, na warware, na gama, na tashi raka'a ta biyu, na yi karatun Fatiha, na yi karatun sura. Kun fahimce ni? Amma ashe a raka'a ta fari na bar sujada ɗaya. Kun fahimce ni? Na yi raka'a ta biyu, na yi zaman tahiya, na tashi raka'a ta uku, sai na ankaro cewa ai raka'a ta farko tana da matsala, zan jefar da ita. Yanzu kaga ta biyu ce za ta koma? Ta ɗaya, kun yarda? Ta ukun kuma dama ban ƙulla ta ba. Yanzu me yake na zan mata? Zan mata Fatiha. Yau alhamdulillah. Zan mata Fatiha da sura ba? Sai na zauna na sake yin me? Yanzu wannan tahiyyar da nake sake tahiyya a lissafin sallah, tahiyya ta nawa ce? Ta biyu ba? Sai na yi ta, sai na tashi, sai na yi me kuma? Fatiha, Fatiha. Sai na zauna sake yin me? Na yi raka'a nawa? Biyar, biyar ba? Tahiyya nawa? In ka kula a sallar na yi me? Akwai ragi? To me ya kamata na yi? To shi yasa malai ya ce anan wasu da ba da salam din. Kwatanta mun, ba girgiza kai kai ba. Kwatanta mun. Bayan girgiza kan, ka kwatanta. Ya gane abin ne sosai.
Misali ina sallah, sai na sallah raka na sai na manta so da na tashi ina kan sallah, sannan na biyu ai sallah na yi raka da biyu, sai na tuna a na tashi sai na tuna ban yi sujjada kuma ba da ma in taka shi.
Eh.
Sai zan ci gaba, na ci gaba, na ci gaba, sai na mera na biyu
Yawwa. Na uku ya dawo. Kuma shi ka kana da dama kai me? A'a, kai Fatiha da sura ba? Daidai ne wallahi. Eh. Sai kai me? Yawwa, sai kai tahiyya. Daga nan fa sai ka tashi. Fatiha, Fatiha guda biyu. Sai kai me? Kai raka'a nawa kenan?
Tahiyya nawa? Me a kanka? To ka karanta littafin ka, ya gane abin ashe. Ka san wani girgiza kan kawai zai bai gane ba. Ya shi da girgiza kan ya gane. Yanzu ga da bambanci inda malam ya ce a can sajada qabla salam, a nan ya ce sajada. To shine karatun. Dattijo mai suna ba damuwa ba? Alhamdulillah, haka muke so ya zama ba damuwar dama. Wa man sallama shakkan, malai ya ce wanda yayi sallama, an wuce wajen rigimar yanzu. Wanda ya wuce, wanda ya sallama shakkan, ya sallama yana shakka fi kamali salatihi, wajen shin wai sallan nan ta cika ko bata cika ba. Yanzu ina sallah na tahiyya, sallan nan ta cika bata cika ba ne. Sujada a raka'a ta kazan nan sujada nawa ne ne, ko sallar raka'a uku ne ne ko raka'a huɗu ne. Ina ta kokonto akan wani ɓangaren sallar, amma hakan har na yi sujada. Malici har abin har na gama sallah kai na yi sallama, in dai ina shakka na yi sallama, batalas salatu, sallah gaba ta rushe. Saboda a ka'idar sallah ba ta ginuwa sai idan an ba ta yiwuwa ta ginu sai dai a gina ta bisa yaƙini. Ita sallah ba a taɓa yadda a gina ta akan shakka. Ke yasa an ba ku manta a baya ba da muke magana akan wanda yana sallah ya samu shakka, muka ce yana da yaƙini ya gina akan yaƙinin sa ya sujada ba da salam, haka ne? In yana kokonto ya gina akan mafi kaɗan ya sujada qabla salam, haka muka ce. Ita sallah kaga duk wannan gyaran an ce ka gyara ne kafin ka yi me? Sallama. Haka muka ce. Kaga wannan duk kana da daman kafin ka yi sallama. To amma idan ka kuskura kana shakka, baka kawo wani abin da zai gyara wannan shakkar ba. Yanzu kaga idan ina kokwantan raka'a ta uku ne, ta huɗu ne, ta huɗu ne, ta uku ne, ta huɗu ne, sai na yi gini zato mafi rinjaye na sai na gina akan ta uku ne a sallah mai raka'a huɗu, kenan zan kawo raka'a nawa? In na gama sallah sai in yi sujada ba'da salam. To amma idan na gagara tabbatar da ɓangare ɗaya a cikin zuciyata, ina tunanin raka'a ta uku ne, a raka'a ta huɗu ne, ina ta kokonto akan wannan matsalar, to sai in gina akan me? Kurkuku na, sai na kawo raka'a ta huɗu, sai na sujada qabla salam. Kaga yanzu a nan ai shakkar da take damuna na kawo wani abin da zai gyara ta. To amma kai baka, kana da shakkar, kana da kokwantan akwai a zuciyarka, duk sai kai watsi da wannan gyararrakin da shari'a ta baka, kawai ka sallame abinka, to sallar ta lalace duka. Ba provision na qabla salam, ba provision na ba'da salam. An gane? Misali yanzu ina shakka a raka'ata ta biyun nan ban yi sujada ɗaya ba, haka na wuce ne raka'a ta uku, ina da wannan shakkar. Haka na wuce ne raka'a ta huɗu, ina da wannan shakkar. Kaga shakka ta faru a baya sosai ai, kuma da wannan shakkar na yi sallama. Ka gaya mun ya zan gyara raka'a ta biyun da na gina ta uku akan ta, na gina ta huɗu akan ta, ta uku ina da yaƙini, ta huɗu ina da yaƙini, kuma har na zo na fita a sallar, amma raka'a ta biyu na da matsala, ta yayin za ta gyaru? Akwai gurbin gyaruwa? To kaga rushewan raka'a ta biyun nan, kuma ga har ka fita a sallar gaba ɗaya, to yaro sallar ne duka yi. Wasawu fi salatil qada'i, mala ya ce rafkanuwa abin da zai jawo qabla salam ko zai jawo ba da salam ya same ka a sallar biyan bashi, kasahawi fi salatil ada'i. Mala ya ce kamar rafkanuwa ne ya same ka a sallar da kake ta akan lokacin ta. Misali yanzu nan muna magana kawai sai muka ce a sallar isha lokacin ta ya shiga, sai na tuna ashe ni jiya ban yi sallar isha ba. Kaga yanzu abin da yake kaina shine kafin a kira sallar ishar yanzu ko an kira kamun a yi ta, sai nan isha ta ina. To garin karatu sai raka'ar farko na yi Fatiha da sura, raka'a ta biyu sai na yi Fatiha kawai na yi ruku'u, raka'a ta uku na yi Fatiha kadai, raka'a ta huɗu na yi Fatiha kadai. Me a kaina? Saboda na bar bayan Fatiha raka'a ta. To mala ya ce yadda nake biyan bashin ishan jiya, yadda inda ishan yau ce wannan matsalar ta same ni zan yi qabla salam, to a biyan bashin ishan jiya ma haka dole na sai na qabla salam ɗin nan. To shine asawi fil qada'i kasawi fil ada'i. Yadda ka san idan kana sallah a lokacin tarafkanuwa zai same ka yi qabli ko kai ba'adi, haka idan kana biyan bashin sallar shekara ta wuce in rafkanuwa ta same ka haka zaka ita ma qablinta da ba'adinta. An gane? Ai duka su farilla ne ai. Wasahu fi nafilati, Rafkanuwa a sallar nafila kasawi fil faridati, mali ce daidai yake da rafkanuwa a sallar farilla, illa fi sitti masail. Amma mali ce banda mas'ala guda shida, su banda su. Na farko, al-fatihati. A sallar nafila na manta ban yi karatun Fatiha ba, kawai ina kabbara na fara sura, sai da na yi ruku na tuna in ci gaba da sallata. A nafila in ban yi farilla ba, a malikiyance su suna ganin za ka yi qabla salam ne, ya abin nan qabla salam ne ya wadatar. Wasu ba su yadda ba, su da manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Manzo Allah ya ce babu sallah ga dukkan mutumin da bai karanta fatihatil kitab ba, suratul Fatiha. To wasu sai suka ce ba su yadda ba. Su a malikiya idan ka manta a sallar nafila baka yi karatun, a sallar nafila baka yi karatun Fatiha ba, ba sura Fatiha, kawai zaka yi qabla salam ne. Wa surati, hakan nan kai Fatiha sai baka yi sura ba. Wasirri, hakan nan idan kai baka kai Fatiha baka yi sura ba, shi ma zaka yi qabla salam ne. A ba qabla salam akan ka, afuwan a nan. Wasirri, idan wajen boyewa sai ka bayyanawa, babu qabli akan ka. Wal jari, wajen bayyanawa sai ka ɓoye, babu qabli akan ka. Wa ziyadati raka'atin, idan ka ƙara raka'a ɗaya to wata zaka ƙaro kawai ka gyara sallarka, babu matsala. Wani siyani badil arkani, da kuma manta wani rukuni cikin sallah, in tsala, in lokacin shi yayi nisa, malice babu komai. Ko kuma in wasu malamai suka ce wa wani siyani badil arkan, in ka manta wani rukuni a sallar nafila, idan lokaci ya ja, a sallar farilla rushewa yake, to shi kuma sai kai sahu sai ka gyara. Bar za mu ji bayani shi dalla dalla yanzu. Faman nasiyar Fatiha ta misali, malai ce wanda ya manta karatun Fatiha fi nafilati, a sallar nafila, wa tazakkaraha ba'da ruku'i, sai bayan yayi ruku'u ya tuna ashe wannan raka'a da na ga mota yanzu ban yi Fatiha ba, tamada ya ci gaba da sallar shi kawai. A farilla muka ce ya zaka yi? Za ka koma ba kai Fatiha ba? Malai ce a nan kawai ka wuce. Wa sajada qabla salami, kai sujada qabla salam. Kaga yanzu kenan qabla salam ya mai gurbin me? Fatiha a sallar nafila. Bi khilafil farida, malai sabanin farilla wadda hakan ba zai yi ba. Fa innahu yulghi tilka raka'ata, zai jefar da waccan raka'a ce, wa yuzidu ukhra, zai ƙara wata a madadinta, wa yatamada, ya cigaba da sallarsa. Mun yi wannan karatun yanzu bai daɗe ba yi. Wa yakunu sujuduhu kama zakarna fi tariki as-sujud. Malai ce sujada shi kuma in ma sujada ya bari, hakan nan zai ci gaba. Malai ce shi za ta kasance kamar wanda muka yi maganan wanda ya bar sujada da za a baya, sai ya gina ya ci gaba da sallarsa kawai. In ya so in ya gama sallar sai ya sujada ba da salam, qabla salam, tunda ya bar sujada kamar da ya bar Fatiha, qabla salam zai. Hakan ka bar sujada ma, in a farilla muka shi zaka dawo kai me? Kai sujada ba ko ka jefar da raka'a ba in lokaci ya wuce. To a nafila ba sai ka jefar ba, in ka manta sujada kawai qabli zaka yi, kamar da ka manta Fatiha qabli zaka yi, amma a nafila ba farilla ba. Wa man nasiya surata, malai ce wanda ya manta karatun sura, awil jahara ko bayyana karatu, awil sirra ko ɓoye karatu, fi nafilati, a sallar nafila, wa zakara ba'da ruku'i, sai ya tuna a bayan ruku, ya tuna a ashe fa wannan sallar nafila ce amma ɓoye karatu ake na bayyana, wannan sallar nafilan boyewa ake na bayyana, tamada, ka ci gaba da sallar kan dai ka shiga ruku'i. Wala sujuda alaihi, malai ce a irin nan bayyana wajen boyewa, boyewa wajen bayyanawa, wala sujuda alaihi, babu komai a kanka. Bi khilafi farilla, in a farilla ne a wajen boyewa in ka bayyana maka za ka yi sujada ba da salam, barakallahu fik. Wajen boyewa sai ka suranta za ka sujada qabla salam. To amma a nafila duk yadda kai yayi, san nafila da ake bayyana karatu ka ɓoye, babu qabli a kanka. Wajen boyewa ka bayyanawa babu ba'adi a kanka. Kawai ita nafila da yadda ka ga dama kai ta, kai ne shugabanta. Mun gane? Wa man qama ila thalithati fi nafila, mala ya ce wanda ya tashi yayi raka'a ta ɗaya, ta biyu da nafila, manzala ya ce salatul laili mathna masna, sallar dare raka'a biyu ayi sallama, biyu ayi sallama. Ne akwai ruwaya da take shazza, akwai da cewa ruwa nan salatul laili wan nahari masna masna, ma ƙarin wan nahar Albani ya ce bata inganta ba. To muƙaddara kana sallar dare ne, tsarin sallar dare annabi ya ce kai raka'a biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama. Da kai raka'a ta biyu sai ka manta ka tashi ka shiga ta uku, amma a nafila, fi nafilati, fa in tazakkara qabla ruku'i, in ka tuna kafin ka yi ruku'un raka'a ta uku nan, raja'a, malici ka koma ka zauna. Kenan nafila ka sai kuma raka'a nawa? Biyu. Wa sajada ba'da salami, Sai ka sujada ba'da salamu dan kayi ƙarin tsayuwa da karatu da karatu. Kun jin da ba'di yake zuwa sallar nafila? Wa in aqada thalithata, amma idan ka riga ka kulla raka'a ta uku baka yi zaman tahiya a raka'a ta biyu ba, tamada malice nan ma ka cigaba da sallar kawai daga ta ukun ɗaura ka wuce. Wa zada rabi'ata, amma ba za ka yi sallama a raka'a ta uku ba tunda baka yi niyyar yin wuturi ba. In ka gama ta uku sai ka yi ta huɗu. Wa sujada qabla salami, a nan sai kai sujada qabla salami. Me yasa? Saboda ka bar zaman tahiya tsakanin biyu da biyun gabanta. Ya halatta ka yi biyu, ka yi tahiya, ka ƙi yin sallama, ka tashi ka kawo wasu biyu, in ka yi tahiya sai ka yi sallama, ya halatta. To a nan ba kai wannan tahiyar ba sai ka wuce ta zarci, to za ka yi sujada qabla salama dan ka bar tahiyar da ke tsakanin biyu da biyun gabanta. Bi khilafil faridati, ma ya ce sabanin sallar farilla, fa innahu yarji'u, komawa za ka yi mata ma da kara a duk inda ka tuna, wa yasjudu ba'da salami, sai ka sujada ba'da salami. Wannan gabar kan ba wani tashin hankali ai. Zamu tashi wa man qada an-nafilata amidan, malai ce wanda ya yanke nafila da gangan, aw taraka minha raka'atan, ko ya bar raka'a a gurbinta, a adaha abadan, malai ce zaka biya ta har abada. Ita wannan shi kamar gan fasara ta. Abinda malai yake shine wa man qada nafilatan, duk wanda yana cikin sallar nafila kawai sai yanke ta da gangan. Ina shafai da wuturi kawai sai na yanke ta da gangan. Aw taraka minha raka'atan, ko na bar wata raka'a da gangan, na raka'a ɗaya kawai.